Sha'ani na abin da ya shafi harkar rashin tsaro, a kwanukan baya na ji a karatu na yi magana game da wato sulhu da ake magana za a yi da 'yan bindiga. Sai nake cewa to ai shi sulhu yinsa ko akasinsa a fili yake. Kana yin sulhu da mutane ne idan ka san na farko sulhun zai zama alkhairi, na biyu kuma idan har sun kai matakin da wato murƙushe 'yan ta'adda zai zama yana da wahala, zai bayu ga haifar da wata mafsadan da tafi wanda ake ciki. To duk yadda mutum yake ji da yana da gwamnati ya yi ƙoƙari ya sulhu da su ya fi dacewa fiye da a ce kar a yi sulhu. Amma idan mutum yana da hanyar da zai iya ganin an daƙile ta'addancin kuma an kwantar da an karya lagon duk wani mai tada ƙayar baya, wannan babu laifi idan ya gwamnati tana da izza da ƙarfin da za ta iya yaƙan 'yan ta'addan da suka addaba al'umma suka hana mutane zama lafiya. Duk da kasantuwar duk wanda ya je duba tarihi zai ga cewa farko dai da gangar intentionally ne aka tsokalo mutanen nan aka zalunce su a baya tun a zamanin mai malfa aka dinga kwashe shanayensu da wasu abubuwa. Dama ana da intention, ana da niyyar cewa haka ake so abin ya zo juya ta yadda an riga an san su waye Fulani, an san ƙabilar su, an san rashin haƙurinsu a sadda aka taɓa su, zai zamanto zai kai ya komo ya zama wanda bai ji bai gani ba, ba zai sha ba. To shine yanzu aka haifar mana da wannan abu. To saboda haka abin da za mu iya cewa dama abu ne shiryayye, kuma duk wanda ya ga wannan lamari an tsara ta ne domin kawo ƙarshen arewacin Najeriya baki ɗaya, kamar yadda aka tsara issue na abin da ya shafi Boko Haram, wanda aka yi ɗauki wajen shekara 10, kuma Allah ta'ala bai sa hakan ya kawo ƙarshen arewa ba. So yanzu ana so a yi amfani da abin da ya shafi bandit ɗin nan da haɗin wawayen 'yan siyasa da wasu wawaye daga cikin masu sarauta domin ganin an daƙile ko kuma an tarwatsa yankin, an tarwatsa tarihin al'adarmu da addininmu da komai, wanda yau gashi na an waye gari da dama daga cikin al'umma sun zama mabarata saboda an daƙile, an tarwatsa musu duk wasu harka ta rayuwa da wani abin da za su gina kansu da shi. So a taƙaice wannan yana daga cikin abubuwan da za mu iya cewa matsala ne. So idan muka duba kwanan nan, mu dai abin da muke faɗa ko da yaushe, ni ba zan ce kai tsaye a yi sulhu ko kar a yi ba, ya danganta da suwa za a yi sulhu. Idan mutane ne wanda aka zalunce su kuma ake ganin idan an yi sulhu da su abu zai zo ƙarshe, to wallahi a yi sulhun ya fi zama alkhairi. Idan kuma mutanen da ake ganin sulhun ba zai zama alkhairi ba, ƙara buɗe wata ƙofar fitina zai yi, kuma an san ana da power da za a iya lokaci ɗaya a gama a daƙile sharrunsu, to ba matsala, kana da dama. Wannan ya danganta da gwamnatin da kuma wa'inda za ta yi sulhun da su, tunda 'yan bindigan nan ba kashi ɗaya ba ne, kashi da dama ne. So haka akwai mutanen da dama da suke son sulhu a cikinsu, harkar da suke ta ishe su. Wannan abun ba suna yin shi saboda kasantuwar babu yadda suka iya, saboda wasu ne suka je suka tsokano su har abin ya zo ya kai ga haka. To tunda ba ilimi ne suke da shi na addini ba, kaga ba za su iya tantance asalin abin da ya kamata su tantance ba, mai kyau ko mara kyau. A taƙaice dai wannan da kenan. Mu ga dai saƙon da muka gani na Baleru da ake cewa an kama a Nijar. Ka duba yadda Bello Turji ya fito yake jawabi, gashi gashi gashi, wannan abin mamaki ne gaya. So kuma ban san gaibu ba, ban san kuma hakikanin lamari ba, amma ba sa yadda shi Bello Turji yake jawabi, watakila da za a samu cikakken aminci da yadda yake da shi da jama'arsa, da za a samu cikakken aminci da kuma cikakken gaskiya a sadda za a yi sulhu, to ina kyautar tsammanin ne a tawa tunanin so Bello Turji ina ga zai sauƙin kan da za a iya kawo ƙarshen wannan tashin tashina a yankin da wato abubuwan nan suke faruwa. Yau noma ya gagara, abinci da yan arewa za su ci ga yanan duk an bazama cikin garuruwa, wasu sun yi nan Abuja, wasu sun yi Lagos, duka sun zama mabarata, mutanen da ba su san bara ba suna harka ce ta ka duba yawan mabaratan da muke gani kasan nan ke yawan ƙara, kuma duk mutanen mu ne, 90% duk mutanen mu ne mabarata, saboda halin da aka sa al'ummar mu a ciki.
Shugabanni suna kallo, sarakuna suna kallo, babu wani mataki da ya ce wai har gobe kowa ya zara ido, babu wata hoɓɓasa ko tunanin me ya kamata a yi, babu wani tunani, sabon tunani da ake zuwa shi. Sai dai a zuwa a yi hayaniya ta kwana biyu shikenan kuma sai a bar ya ci gaba. Ku duba kwanan nan, ko yau ne ko shekaran jiya ne, ana cewa yan bindiga sun sake kai hari jihar Katsina, sun kashe wajen mutane 50. Ku duba fa dab da sallan nan, abubuwa ba daɗi. Saboda haka a taƙaice irin waɗannan abubuwa, musamman su Bello Turji, ya kamata a ce sun ji tsoron Allah. Akwai abin da ba ilimi ne ko kuma boko ko ilimin addini ne zai nuna maka ba, a'a, hankali ta ɗan adam ma, a matsayinka na ɗan adam kai ka san cewa kaza ya dace, kaza bai dace ba. Wane ya min laifi, wane bai min laifi, bai kamata wanda bai min laifi ba ta shafe shi, ko kuma mai da jinanan al'umma ya zama hanyar cin abinci na ko wani abu makamancin wannan. Kun san inda sarakunan nan suke, kun san inda manyan suke, su ne matsalan ku, ba talakawan da kuke kashewa ba. Su ne matsalan ku. Talakan da za ku harbe, ku kashe ko ku kama shi ka kuɗin fansa, bai san me ake cewa gwamnati ba, bai wataƙila ma bai ma taɓa ganin gwamnan su ko kuma ciyaman ɗin su ma ko sanatan garin su da ake zaɓe a kaza ko na makamancin wannan ba. Duk wanda ku za ku je ku kama yan uwanku ne musulmi ko musulmai ne, ya kamata a ce irin su Bello Turji su duba irin wa'innan lamarin, su duba, su duba. Ba maganar ilimi ko a'a, wannan fitira ta dan adam ya kamata ta gane cewa a'a, ko dabba ce zaka ga cewa tana gane mai wanda ta mata laifi da wanda bata mata ba, tana ɗaukan mataki ne kan wacce ta san ta zalunce ta. Ka duba ka gani. To kar mu zama wasu abubuwa. Ku duba, ba wai a yankin arewa kaɗai ake da 'yan ta'adda ba ko kuma masu 'yan bindiga da suke ɗaukan bindiga su yi yaƙi. Ku duba yankin kudu-kudun nan, yankin kudu-kudu ba sa zuwa su kashe civilians. Yan Biyafara ga suna suna da'awan kafa ƙasar su ne, suna da bindiga dai, ba su da bambanci da irin su Bello Turji. Amma abin mamaki, duk abin da ya ke arewa sai ga ya bambanta da tunani na ɗan adam, wanda ko dabba bai kamata ya yi ta ba. Ka duba yan Biyafara, ba sa kashe civilians ko su kashe mata da yara su tada gari, ba sa yi. Sai ku duba irin su mai sunan su, ga sunan da suna Niger Delta, duk dai 'yan ta'adda ne, sunan su 'yan ta'adda masu tada kaya baya da bindiga a hannunsu, ba sa kashe civilians. Iyakan ta'addancin 'yan Delta shine su fasa bututun mai. Iyakan ta'addancin 'yan Biyafara shine su kashe 'yan sanda ko kuma, amma duk wani civilians kawai a iya abin da za su yi shine za ka dama su ce kar wanda ya fito kasuwa yau, ba wanda zai fito, kuma za a musu biyayya saboda suna da bindiga a hannun. Saboda haka ya kamata a ce Bello Turji da ire-iren su sun gane cewa matsalar su ba talakawan da kuke kora ba ne, kuke hana su na ba su ba ne, ba su ba ne. Matsalar ku shugabanni ne da 'yan siyasa da kuma masarauta, wato ainihin 'yan sarauta da ake cewa menene menene sarakuna. Iya wannan ya kamata a ce wannan sako ne nake so watakila ko Allah zai sa wannan sako ya kai zuwa gare su, su ji tsoron Allah, su takaita abubuwan da suke yi. Ku bar yankin ku su zauna lafiya. Ba ku da ƙasar da ta wuce Najeriya. Kai Bello Turji, baka da yankin da ya wuce Zamfara. Yawan an zauna lafiya fa ma shay'un aladhu min salahi, babu abin da ya kai wato abin da ya shafi zama lafiya daɗi. Allah ta'ala ya ba mu dama. Muna kira zuwa gare su su dubi Allah, su dubi al'umma da suke kashewa, da suke la'antawa, suke raba su da gidajensu. Makiya suna mana dariya, mun tagayyara, mun wulaƙanta, dukkan nan mu suna mana kallo ɗaya ne, suna mana kallon mutane ne wulakantattu, kaskantattu. Yau gashi nan kun jawa jininku na fila ne, bakin jini wanda ma bai je bai gani ba yana shiga cikin bala'i yau. Ana kashe su, ana ƙona dukiyoyinsu saboda ana ganin cewa duk ɗaya ake. Alhali ba haka ba ne. Allah ya shirye ku, Allah ya gane da su. Wannan sako ne zuwa gare su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.